Na biyu, tufafi yana zamantowa dalili ne da zai ba wa ɗan adam kariya daga tsananin zafi ko tsananin sanyi. Domin akwai nau'in tufafin da idan lokacin zafi ya zo, irin shi ne idan ka sa za ka samu saffa-saffa irin yanayin da ake ciki. Akwai nau'in tufafin da idan ka sanya idan ana tsananin sanyi, shi ne ya dace da irin wannan yanayin da ake ciki. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilala wa ja'ala lakum min aljibali aknana wa ja'ala lakum sarabila taqikum alharra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Fa in tawallaw fa innama alayka albalaghul mubin. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun." Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana a cikin wannan ayoyi, inda yake nuna mana cewa Allah ya sanya mana inuwoyi daga abin da ya halitta wanda za mu zauna a ƙarƙashin su, mu ni'imtu daga ni'imar wannan ni'ima, daga wannan ni'imar wannan inuwoyi, mu samu daɗin yanayi da jukkunanmu suke buƙata. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku ɗakuna daga duwatsu, kuma ya sanya muku ɗakuna da suke kare ku daga zafi, da kuma riguna wanda za ku yi amfani da su na silke, wanda yake zai zamanto sun ba ku kariya daga abin da zai cutar da ku lokacin da abokan gaba suka harbo muku harbi na makamai, sannan kuma ya kare ku daga abin da jikkunanku suke buƙatar su samu kariya a kansa na ɗabi'a ta yau da gobe, wanda inda babu wannan tufafi zai iya zamantowa an cutu.